Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Juyin Rayuwa, kashi na 6. Yau na zaune sai na sallama. Maman Nana ce ta shigo, kasancewar ba wuta kuma ba na son kunna sola. Maman Nana ta shigo bayan ta goye da kanwar Nana. Tunda ta shigo nake mata murmushi, ta zauna cikin mutunta juna muka gaisa. Ina karɓar yarinyar. Miƙewa ne da ita hannu na shiga na ɗauko mata ruwa da lemo. Bata sha ba sai kallo na da ce tana gyara zama. Ta ce gurin ki na zuwa anti. Kallanta na ina murmushi na ce gani maman Nana. A natsa ta ce dama akan matsalar ciki da akwai wani malami da nake zuwa gurin shi. A ƙasar layin nan nake. Na je mishi da matsalar ki ya ce ki zo dai. Ke da kanki ya ganki. To ban san yadda za ki ɗauki maganar ba. Saboda mutane da yawa suna cewa boka ne. Amma ni kamar taɓa ganin sa yayi abun bokanci ba, amma ya kike gani? A jiya zuciya na sauke cikin sarewa na ce wallahi maman Nana. Zuwa yanzu har na sare da neman magani kawai a bar shi. Girgiza kai maman Nana ta ce ba za a yi haka ba anti, ki zo dai mu je ko Allah zai sa a dace. Babu nisa, a kafa ma za mu iya zuwa. Amsa mata ne ba wai don ina burin samun warakan matsala ta ba, sai dan kawai kar na gwale ta. Yara na kira na faɗa ya ce mu zauna yanzu zai zo sai ya kai mu. Murmushi kawai ne na ce ai ta ce ba nisa. A gaba muka je gurin nashi da yake ba nisa sosai. Muna zuwa kallo na kawai ya ce mu je na dafa zogale a kawo masa zuwa dare, kafin nan zai mun rubutu da zan ƙara ruwa. Ya zama mun ruwan sha na har kwana 7. Anya muka samu almajiri na bashi 200 ya siyo min zogale. A ƙofar gida muka rabu da maman na da cewa bayan magarba za mu je. Ban dare da komawa gida ba almajirin ya kawo min. Ban wani tsaya komai ba na shiga kicin na dafa. Har su tumatir na yanka na zuba a wani kwano na sa a silba mai murfi. Wanka na a gurguje na canza kaya dan an fara kiraye-kirayen sallah. Sai da na yi da sallah sannan na ɗauki kwanon da na zuba zogalen na nufi gidan maman Nana. Ba mu wani zauna hira ba kawai muka nufi gidan malamin. Rubutun ya bani a cikin jarkan mai karama, ya ce na ƙara ruwa sosai na mayar da shi ruwan sha. Tuna da gida kuwa ban zauna komai ba na cika maganin da ruwa cikin jarkoki na sa a firij. Tun daga lokacin na mai da shi ruwan sha na. Cikin ikon Allah kuma kwana na 3 da fara sha jinin ya fara ɗaukewa. A kwana na 7 sai gashi ya ɗauke ga baki ɗaya. Faɗin irin murnar da muka shiga ɓata baki na haka yana ya je gurin malamin ya mishi kyauta mai tsoka. Wannan silawar kewarta da maman Nana ta shine ya ƙara mana aminta sosai da sosai. A hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya, shekara ta 5 da aure. Wani zuwa da muka yi garin siyana mamarsa ta ba mu yar wajen Suleiman Zainab. Lokacin shekarar ta 5 yarinyar. Ba wajen rai na so ba, na karɓa kawai dai. Na shiru ne saboda yana da na ga yana ta farin ciki zai dinga jin hayaniyar yaro. Tawata da Zainab da farko muna zaman mu kalau. Sai dai da zama ya zama kuma yarinyar ta fara haɗa mu faɗa da yayana. Duk ƙanƙantar ta ashe munafuka ce ta gaske. Ga wata muguwar ɗabi'a ta leƙe in ina wanka da take min. Haka za ta leƙe na ta ƙarƙashin ƙofa. Lokacin kuma auren Anto Maira ya mutu sai muka dinki da ita sosai. Tun daga gidansu a bayan layin mu yake kullum a nan take yi ni ita da yaranta Sultan. Wajajen yamma za ta je ta sake wanka ta dawo, ba za ta tafi ba sai bayan isha'i. Lokacin yayana ya daɗe da dawowa. So da yawa ya sha ce mun baya son Humaira nan ta dinga zuwa mishi gida. Sai ne ta jin haushinsa saboda ni ban ga wani laifi da ta mishi ba. Shekarar mu ta 7 muka mayar da Zainab wadda sanadiyar haka ya ja mun tsana a gurin dangin mijina har ma da uwar mijina wacce a da take matuƙar suna. A lokacin kuwa arzikin yayana sai dai a ce alhamdulillah. Ta ko'ina kuɗi shigo masa suke. Haka ya buɗe sabon ginin da muka mana mai kyau na 'yan gayu. Gini na faɗa a bi. Don unguwar gidanmu ya fi kowanne kyau ga inji da magarba ake kunna ba za a kashe ba sai 8 na safe. Da.
Ga kuma sola wacce take yin 24 hours a kunne. Ɓangaren abinci ma abun ba a cewa komai. A hankali kuma na fara fuskantar canja daga gurin yayana. Yanzu sai ya kai 10 na dare bai shigo gida ba, kuma yana shigowa zai haye samansa. Gashi da asuba yana dawowa daga masallaci zai fita, kullum ya ce min aiki ne da shi. Tun ina ɗauka har na zo na fara daina yadda. Koyaushe cikin faɗa muke da juna. Matsala sosai ta fara kunno min, hatta makwanci sai da ya daina haɗawa da ni. Abinci na ma ya daina ci. Tashin hankali na shiga sosai, duka wannan soyayya da yake nuna min a da yanzu ta koma tsana. Sai mu kwashe wata 3 zuwa 2 yanzu bai nemi na shimfiɗa ba. Abin da yake matuƙar azabtar da ni kenan, saboda ya riga ya saba mun. Kaɗan daga cikin zamana da yayana abin ƙaunata wanda yake min soyayya mai zurfi da tsafta yanzu ta juya zuwa ƙiyayya. A hankali da abin da ban faɗa, a hankali ma wani abun ma ban tunano shi ba. A jiya zuciya na sauke, ina jin wani abu yana tsaya min a wuya. Kallon hannuna ne na ga har ya fara kumbura. A hankali na miƙe na zura hijab da takalmi na fito na rufe gidan. Gidan maman Nana da ke jikin na na shiga. Baki na ɗauke da sallama. Ba kowa a tsakar gida, hakan ba ƙaramin daɗi ya min ba, don dama ba na son na haɗu da kishiyarta. Darar ɗakinta na wuce, na tura ƙofar falon na shiga. Ina yin sallama. Maman Nana da ke cikin ɗaki fitowa ce da mamaki tana kallo na. Ta ce, wa nake gani kamar anti? Yau ke ce a gidana? Murmushi ne mata kawai na ɗauke idona da kanta na zauna akan kujera. Cikin sanyin jiki na ce, na yi ni maman Nana. Dariya ce ta ce, lafiya lau anti, a gida ya haƙuri da rayuwa? A jiya zuciya na sauƙi na ce, alhamdulillahi. Zuwa ne ki duba mun hannu na faɗuwa ne a kan shi, ina tunanin targaɗe ne. Cike da jimami ta ce, subhanallahi, kawo hannun mu gani. Ban yarda na cire hijabi na ba saboda shatin duka da aka yi min a hannu za ta gani. Riƙon hannun ta da kyau, riƙon da ta yi sai da ya sa na rantsa idona. Kallo na ce tana shafa hannu, a hankali ta ce, ina kika faɗa haka anti? Kawar da kaina ne ina hawaye. Na ce tuntuɓe ne na faɗi. Ke da kai kawai ta shiga gyara min. Rantsa idona ne ina ƙoƙarin hana kaina kuka, amma ina, kawai sai na fashe da kukan da ba sauti. Sai da ta gama gyara min hannun sannan ta ce, menene na kukan kuma sai ka ce wata yarinya? Kamar ta zuga ni kawai sai na kifa kaina a hannun kujerarta na shiga kuka. Ita dai maman Nana ba ta ce komai sai zuba min ido da tai tana kallo na. Ita kan tana mamakin Jidda sosai. Jidda ba ta da rawanta kuma ba ta da ɗaukar raini. Ba ta da son jiki, amma mace ce jajirtacciya. Amma dube ta yanzu cikin lokaci kankani ta zama wata iri, ko da yaushe cikin kuka. Ta ba don yarda da Jidda ta mata ba, ai da ta daɗe da zuwa gidansu ta faɗa wa iyayenta halin da yarsu take ciki. Sai da na kuka na mai isa ta sannan ne wa mama na sallama na fito. Har zan shiga gida sai kuma na ce bari na je gidan sa Anto Maira na ji ko lafiya. Yanzu ta daina zuwa kuma ta daina nema na ga baki ɗaya. A ƙafa nake tafiya ina tunani har na isa gidansu. Da sallama na shiga, duk suna zaune a tsakar gidan da maman su da Anto Maira da ƙanwarta wacce ba mu fi sa'anni ba. Murmushi na sakarwa Sultan ina buɗe mishi hannu, da gudu ko ya zai rungume ni yana cewa, anti yanzu ba kya zuwa gidanmu, kuma in na ce ma mama ta kani sai ta dake ni. Dan dagowa ne na kalla Tumar wacce take danna wayarta kamar bata san ina gurin ba. Ne murmushi na ce, ban mamanka sai na zo na ɗauke ka kawai mu koma gidana ko? Ƙanwa Tumar ce ta tabe baki ta ce, saura kwana nawa kuma? Ban gane me take nufi ba, na haka kawai na zauna akan tabarmar da suke zaune. Na gaishe da mamansu, ta amsa tana murmushi. Na da kallo na gurin Anti na ce, na yi ni anti? Kallo na ce tana ɗan sakin fuska kaɗan ta ce, lafiya kalau, ya kike? Murmushi ne na ce, alhamdulillahi. Na cewa ne bari na zo, kwana da yawa duk kin ɗauke kafa, ko a waya ba ma magana. Kamar kin canza lamba ne ma ko? Taɓa baki dai ta ce, kawai kuma sai na dinga zuwa gidanki kamar mara aikin yi. Kin gane na ina da abubuwan yi sosai. A wasa kuwa in na hau da mutane masu muhimmanci kawai nake magana, shi yasa ni ban ma san kin yi min magana ba ai. Murmushin yaƙi ne kawai ne shiru ina wasa da ƙasan hijab ɗina.
Gani dai kamar ba san ina gurin bai sa na miƙe ne musu sallama kawai na fita. Ina fita Antu Maira da ƙawarta da ƙanwarta suka fashe da dariya suna tafa. Kallon su maman su ta yi ta ce, "Umaira, an yarinya nan ta san abin da ke tsakaninki da mijinta kuwa?" Ta bai baki Antu Umaira ta ce, "Ina ta sani, ai ko ta sani bana tunanin za ta yi wani abin kuma." Girgiza kai maman ta ce, "Duk da haka dai abin da kika baki kyauta ba. Ta ɗauki amana ta baki amma kika zagaya kika ci amanar ta. Ba zan gaji da faɗa miki ba, ki kiyaye rayuwa wallahi. Ba baki nake miki ba, amma shi mijin nata da kike hankoro zaki aura. Sai ki ga kin aure shi kina tunanin zaki wataya, ki bige da shan wahala." Da sauri Antu Umaira ta ce, "Allah ya kiyaye mama." Ni kuwa tunanin abin da sa Antu Umaira suka yi mini nake ya na isa gidan mama. Dan tunda na fito yau gwanda na je na duba ta. Ban dare a gidan ba, na fito na wuce gida ina jiyo maganganun da muka yi da mama. Faɗa ta min sosai akan irin ramar da nake yi. Sannan ta min faɗa akan sana'a da dage na ci gaba da sana'a. Rufe ido ne bayan na shiga gida na zauna akan kujera. Da ina sana'ar ɗinki ta daga lokacin da Alhaji Musa ya fara sauya min. Ya ɗauke shi ya siyar, wai baya son ƙarasa, shikenan kuma ban ƙara wata sana'a ba. Mikewa ne na shiga ɗaki na sake wanka na fito na shiga kicin. Ina ɗan jin ƙwarin gwiwa kamar yadda mama ta ce na tashi na kwaci kaina a wajen mijina kuma na ƙara dawo da soyayyarsa a gare ni. Insha Allah kuwa zan yi bakin ƙoƙarina. Duk abin da nake da shi ne na ga shinkafa ce kawai sai taliya. Tunda ina da manja sai na ɗora mana shinkafa da wake. Nan da nan na gama na soya manja na zuba komai a flas. Akan dani na ajiye abincin na ɗauki wayata na kira lambar yayana da na yi saving da masoyina. Har ta kafe ba a ɗauka ban yi mamaki ba tunda na san haka yake min. Amma ban sare ba na sake kira still ya ki ɗauka. Sai da na mishi kira na shidan ya ɗauka. Yana ɗauka kuwa na sakar mishi kukan shi da na san da yana ɗaga mishi hankali sosai. A ɓangaren Alhaji Musa shiru yana sauraron kukan sai sauƙi ajiyar zuciya yake. Shi kansa ya san cewa yana mahaukacin son Jidda. Bai san me ke damunsa ba yanzu haka kurin sai ya ji ba ta burge shi. Haushi take ba shi. Wata ajiyar zuciya ya sake saukewa cikin wata murya mai nuna tsantsar ƙauna ya ce, "Menene Jiddo?" Wannan Jiddan da ya faɗa sai da na miƙe tsaye daga zaunen da nake. Suna ne da na kwashe kusan shekara 2 ina so na ji ya faɗa min shi. A maimakon na amsa masa sai na saka mashi kukan gaske. Amma cikin wani salo da na san dole ya taɓa shi. Ai kuwa ya taɓa shi. Sai dai bai wani nuna sosai ba, kawai tsaki ya ja ya kashe wayar. Tsakin bai dame ni ba sai tashi da ne na buga tsallen murna. Na san insha Allahu na fara samun nasara. Sai kuwa yana kashe wayar Jidda da ya jikinsa ya sanyi. Ba abin da idan ke hango mai sai irin dukan da ya mata jiya da daddare. Rantsa idan shi da ƙarfi yana tunanin me ya aike shi zargin matarsa. Matar da duk matan da ya aura ya fi yarda da ita fiye da kowace. Shi dama bai taɓa zargin ta ba sai ajiyar da Umaira take ce mashi akan wani dalili zai yarda cewa cikinsa ne bayan ya jima bai haɗa shimfiɗa da ita ba. Wannan magana ce ta sa shi zuciya har mugun kishin da ke ɓoye a ƙirjinsa ya bayyana. Shi kansa lokuta da dama yana tunanin me ke damun shi da ya canja matarsa haka. Shi ma ba wai yana jin daɗin ganin ta haka ba, kawai dai ba shi da yanda zai yi ne. Baya taɓa nutsuwa sai ya wulaƙanta ta. Ajiyar zuciya ya sauke yana ɗaukan wayarsa ya shiga wata folda yana kallon hotunan su shi da Jidda lokacin suna cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Ni kuwa tun daga lokacin kullum sai na kira shi in ya fita. Na daina yadda mu haɗu sai dai zan ɗan leƙa sa in har zai fita, in kuma ya dawo haka. Gashi na dage da addu'a kullum na tashi ƙarfe 3 bana koma sai an yi sallah asuba. Kuka nake kaiwa Allah sosai ina kaskantar da kaina. Kuma ga azumi da nake yi shi ma in na zo shan ruwa na ƙara addu'a sosai akan mijina. Maman Nana ce take bani shawarar komai. A yanzu haka ma duk ita ta haɗo min mayuka da sabulai masu kyau na gyaran fata. Na kuwa dage da amfani da su. Cikin sati 2 na goge sosai na kyau. Dama ga ni fara duk da bana cikin kwanciyar hankali sosai amma na yi ƙiba. Na ɗan ci ko kaɗan.
Daina kiransa ma ne ga baki ɗaya yanzu bisa shawarar maman na ta ce na daina kiransa. Ai yanzu ya fara sabawa da kiran nasa da nake yi. In ya ga bai kira, in ya ga ban kira ba zai damu ko yaya ne. Kuma haka na ɗau shawarar tata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.